Zuwa gare ka ya kai Cani, ka yi ƙoƙari ka lura ka gane irin zama na ƙud da ƙud na aminci da kuma abubuwan alheri irin na gaske da gaske da suka kasance tsakanin Issoufou Mahamadou da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Amma duk da haka da kai da shi kuka zo kuka aiwatar da wannan aiki. Kenan amsa in baka santa ba ita ce, duk yadda Isuhu za ya son ka kaso shi, soyayya ba za ta kaiwa ba kamar yadda Bazoum ya so shi. Saboda haka Cani, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, kai ma ka yi ƙoƙari ka ɗar matazarar wandonka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya, musamman ‘yan uwa wanda suke bibiye da shafuffukan abin da ya shafi TikTok da YouTube. Kuna ganin wanga bayanin da wanga yake mara dalili yana bayani game da abubuwan da suka shafi al'amarin shugaban ƙasa, wato shugaba mai daraja, shugaba mai jin ƙan talakawa. Domin wannan shugaba, in ana neman shugaba mai jin ƙan talakawa, idan aka zo da wannan shugaban ƙasa namu, to gaskiya sai dai mu ce alhamdulillahi, mun gode ma Allah a cikin dukkanin lamuran da suke wakana. Mai dalili, mu kana ga inda hankalinmu ya karkata a nan. Hankalinmu ya karkata ne akan manyan ayyukan da shugabanninmu ke yi, manyan ayyuka da shugabanni ke yi masu muhimmanci, masu muhimmanci sosai. Da haka mai dalili, ina gani duk yanda kake ƙin mutum, wannan 'yar ƙaramar nasiha ce zan yi maka daga ni wanda ba na cikin jin daɗi game da maganganu da kake yi. Da haka mai dalili, abin da nake so da kai shine lokaci ya yi da ya kamata mu iya ganewa, mu san ina ya kamata mu riƙe. Na ji kana maganganu game da abin da ya shafi Turawan Yamma, su Amerika, su ina ne. Yo ai mai dalili, abin da nake so da kai ka iya ganewa, yanzu babu wata kotu a duniya da za ta iya cewa ta hukunta wani mai laifi a cikin duniyar nan, babu ita. Kawai kotun cikin gida ce za ta yi muku aiki. Don haka in kana buga gaba da ƙasar Amerika, to ƙasar Amurka nan ita ce yau ga ta ƙasashen Turai da ƙungiyoyi suna yin zanga-zanga, suna ta maida ma juna martani game da abubuwan da ita Amurka ta je ta shuka na tashi tuƙuru da ƙarhinta na shiga cikin ƙasa ta kamo shugaba domin ta hukunta shi a cikin ƙasarta. Tun da kake, abin da nake so ka iya ganewa, ka taɓa ganin inda doka ta ba da wannan aiki? Ai a ranjejeniyar da ake a duniya, ba yanda za a yi mutum ya fito yana shugabantar mutane, yana shugabancin mutane, ka ɗauke shi da sunan cewa wai za ka tahiya ka kamo wannan mutumin. Ya kamata mai dalili, yana da kyau mu iya ganewa. Ku kun karkatar da hankalinku, komi kuna neman cewa wai Turawa su kawo muku agaji, Turawa su kawo muku agaji. Wai wane yare ne kuke so mu fahimtar da ku cewa Turai ta riga ta faɗi? Don ku bar buga gaba da ita, kumiya ce, duk wanda ya riƙe Turawa kumiya ce. Muna son ku iya ganewa. Kana hutawa kana ta maganganu, kana ta maganganu, to lokaci ya yi wanda za mu tunatar da kai. In za ka iya hankalta, ka hankalta, in ba za ka iya hankalta ba, to lokaci ya yi wanda za mu shiga ƙahon wando guda da kai. Don haka wannan ɗan ƙaramin message ne ni nake tura maka. In ba haka ba, za mu ci gaba da bankaɗo wasu sirrika wanda mai dalili sai ka yi nadama wannan bidiyo da kake. Don haka yana da kyau ka iya ganewa. Hankalinmu ya karkata ne mu akan wannan aiki mai muhimmanci da wannan shugabanni ke yi. Ba mu taɓa ganin wani shugaba ba da yake zauwa wannan abubuwa, mu abin alfahari ne a gare mu wannan. Wannan gandari ko abin alfahari ne a gare mu, domin shi ne kawai ɗan Nijar zai riƙe ya huta daga dukkan shirin wasu Turawa. Wannan shi ne muke so ku iya ganewa. Don haka mai dalili, in kana komowa kan hanya ka komo, in ba haka ba ka saurari bidiyo ta biyu insha Allah.